Gida ɗaya ne.
A ƙasa ɗaya.
To idan gaskiya muka faɗa.
A lokaci guda.
A lokaci guda ne. Ku dakata. Idan aka ce kowane annabi yana da nashi jama'a, to a gaya mini ina aka aiki Ismail, ina aka aiki Ishaka, wace ƙasa? Ga ƙari. Shi Ismaila sai aka kore shi, kora zuwa ƙasar ina ne sunan ƙasar? Bakka.
Bakka.
Wadda ta zama Makka yau. Yanzu an kori wannan daga gidan da shi da uwarsa. To yanzu ga wannan abin da ya faru. Shi Ishaqa a gidan sai ya haifi Yakubu, annabi Yakubu.
Wanda ya zama Isra'ila.
Shi Yakubu sai ya haifi annabi Yusufu. Yanzu a gidan Ibrahim ga ɗan uwansa Lut, annabi ne. Shi Ibrahim karan kansa menene?
Annabi.
Ga ɗan uwansa a gidan, shi kuma menene shi ma?
Annabi.
Ga Ismail ɗan annabi Ibrahim, shi ma annabi ne. Ga Ishaka ɗan annabi Ibrahim, shi ma Ga Yakubu ɗan annabi Ishaka, shi ma.
Annabi ne.
Ga kuma Yusufu ɗan annabi Yakubu, shi ma. To kun ce mana kowane annabi inda ake aiken shi daban, kuma lokacin shi daban, kuma da littafinsa, kuma jama'arsa daban, kuma kun ce sai wannan ya shuɗe kafin wancan ya zo. Ko ba ka suka ce ba?
Ƙwarai.
To yanzu ya ba a bari Nuhu ya shuɗe, Ibrahim ya shuɗe ba kafin a samu Lut? Ya ba a bari Lut ya shuɗe ya tafi ba kafin annabi Ibrahim ya haifi ɗansa Ismaila annabi? Ya ba a bari Ismail ya shuɗe ba aka samu Ishaqa? Ya ba a bari Ishaqa ya shuɗe ba aka samu Yakubu? Ya ba a bari Yakubu ya shuɗe ba tukunna aka samu Yusufu? Ashe gida ɗaya ne. Wannan gida ɗaya ne, wannan ma gida ɗaya ne, ko ba gida ɗaya ba ne?
Gida guda.
Ga babansu a gidan, Ibrahim.
Da akwai cakwakiya.
Tukunna ma yanzu da suka sayar da Yusufu, wa sharahu bi samanin bakasan da rahiman ma'aduda. Bayan sun sayar da Yusufu a Masar, da Yusufu ya zama mai aunar da hatsi, ya zama mai arziki, da suka zo sayan hatsi sai su ma suka dawo ƙasar, haka ne ko? Da suka dawo ƙasar sai aka ba su Goshin, sai suka zauna a Goshin ko? Da suka zauna a Goshin sai suka haifuwa Haruna. Haruna. Bayan sun haifi Haruna sai aka haifi wane ne kuma?
Musa.
Musa. Na?
Wa da ƙane a family, a wannan dai family.
To, kun san inda za ku sha mamaki?
Eh.
Ga gurin nan. Ibrahim da 'ya'yansa guda biyu nan, Ismaila da Ishaqa, an kori Ismail. Da aka kore shi, ina yanzu hanyar Allah ta bi? Shi Ismaila da ya zo nan, wani ɗa ya haifa annabi? A gaya mana. Domin ɗan uwan haihuwarsa Ishaqa ya haifi ɗa Yakubu. Hanyar ta ci gaba ko bata ci gaba?
Ta ci gaba.
Annabcin ya ci gaba ko bai ci
Ya ci gaba.
Yakubu ya haifi Yusufu, an ci gaba ko ba ci gaba?
An ci gaba.
Da suka zo Masar suka haifi Haruna, abin ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Suka haifi Musa, abin ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Shi kuma wannan Isma'ila da aka kore, a gaya mun ɗan da ya haifa wanda annabi ne a Makka, wanda ta zama Makka. Makka. Waye ya haifa annabi Isma'ila? Duk duniya a gaya mana waye ɗansa, ɗan Isma'ila annabi. A jeji ya gama rayuwarsa ya faɗi ya mutu.
Ko aran ma bai kawo.
Kuma maharbi ma ya zama, bai taɓa haihuwar ɗa annabi ba. Kuma ga littafi mai tsarki nan, kuma a kawo, a kawo, a kawo mu gani. Amma wannan inda hanyar Allah ta tafi gashi nan, da Musa ya fito da su daga Masar suka dawo suka zo suka yi yaƙi. Annabi wane ne na farko wanda suka haifa wanda kowa ya san shi shine Sama'ila na Rama, mutumin Rama, ɗan gidan Hannatu. Sai suka haifi wane ne? Sama'ila.
Kuma ka je ka karanta ayan nan a cikin Qur'ani wadda take cewa lokacin da kasan shi naɗa musu sarki ko?
Wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo na da saurare na, kamar yadda na san kun san wannan mutumi, tsohon ɗan tatsi ne, tsohon ɗan ƙalaƙato, Pastor Yusuf Umar, wanda ya shahara, wanda da ya je ya shiga addinin Kiristanci, kwaɗayi da son abin duniya ya kai shi, daga baya ya dawo musulunci, ya kuma sake komawa ya yarda. Yanzu hikimar da ya sa na fito da wannan ba wai don Kiristoci ba, a sai don wa'inda ake ribata da sunan Alkur'ani. Kowa idan ya zo da abin da yake shagaltar da mutane da shi ko kuma yake yaudaran mutane da shi, kaga duk mutumin da aka ce za a bi Kur'ani, ana so ne a kare Kur'ani, ana so a aiki da Kur'ani, ba zai ce a'a. Duk musulmin kirki ba zai ce a'a ba. To amma sai a ce maka ba za a aiki da hadisai ba ko da ingantattun tarihi ba. A tafiyar Kala Kato, yan tasini, babu tarihi, babu imani da wani tarihi banda tarihin da ya zo cikin Kur'ani, sannan babu imani da wani hadisi banda duk jawabai da suka zo cikin Kur'ani. So mun san kuma ƙarya suke yi. So bidiyon nan na ɗauko shi ne saboda ya nuna muku mahimmancin tarihi da kuma tarihi ake amfani ake sauya tunanin mutane. Sannan duk wanda ake so a lalata, misali ko duniya yanzu idan ka kalla, da menene ake so a bata musulunci? Da tarihi. Sai a kirkire an ta'adda a ce wayannan duk musulmai ne, ai musulunci ma bai kafuwa sai da kaifin takobi, saboda a gurɓata tarihi. Duk wanda aka gurɓata wa tarihi, to an gurɓata shi. To shi yasa kaga tarihi yake da muhimmanci, yayin da su kuma 'yan tatsine ba su yarda da shi ba, saboda kasantuwar to dama agent ne na Yahudawa. Babu hanyar da za su rusa addinin musulunci in ba sun rushe tarihi ba, in ba kuma sun rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wayannan jawaban da yi, jawabi ɗaya nake so mu mai da hankalin mu akai, shine jawabi kan Annabi Ismail, dan ita ne yanzu kai tsaye muke da alaka da ita, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fito ta tsatsan Annabi Ismail ne. Kuma a cikin jawaban shi Pastor Yusuf ya kore kasantuwar Annabi Ismail a matsayin annabin Allah. Idan kuka je a cikin taron, su kansa suka yi tari da maganganun banza akan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Amma mu Qur'ani ya tabbatar da cewa Annabi Ismail annabin Allah ne, kamar yadda Allah ya ce: "Wazkur fil kitabi Ismail." Sai Allah ya ce: "Innahu kana siddiqan, innahu kana sadiqal wa'di." Sai Allah ya ce: "Wa kana rasulan nabiyya." Wato shi Annabi Ismail sadiqal wa'd ne, mai gaskiyan alƙawari ne, kuma manzo ne, kuma annabin Allah ne. Sai Pastor Yusuf sai ya kada baki, sai ya ce zuwa ga wace al'umma ne aka aiki Annabi Ismail? Maganarsa ta biyu sai yake cewa babu wani mutum da Annabi Ismail ya haifa a cikin zuriyarsa wanda yake annabin Allah ne. Wannan ita ce ƙalubale guda biyu da ya jefa, wanda duka ƙalubalen yana fadawa ne kan Annabi Muhammad. Domin na farko, idan an kore annabtan Annabi Ismail, to tamkar an rushe annabtan Annabi Muhammad. Sannan ina biyu, idan an kore kasantuwar Annabi Ismail a matsayin manzo, to tamkar an rushe manzancin manzo Allah ne. Wanda mu kuma tarihi ya nuna mana cewa sallallahu alaihi Annabi sallallahu alaihi ya fito daga tsatsan Annabi Ismail. Amma ba mu sani ba a wajen 'yan ƙalaƙato da suke goyon bayan Kiristoci, inda wayannan sun ce bishara dole, suna rushe Qur'ani, wayannan kuma suna rushe hadisi. Aiki biyu ne, kowanne ya raba nashi. Su wa'annan su Pastor Yusuf dama tafiyar da ya ci, dama kuma ɗan tatsina ne asalinsa. Suna rushe Qur'ani ne, tunda da su kansa yanzu akan Qur'ani ne. Ba ma za ka taɓa gani yayi suka kan hadisi ba. So su kaga ta hanyar bisharar su suna rushe Qur'ani, shi kuma musussuka ta hanyar ritaya dole yana rushe hadisai. To kaga menene abinda za a wayi gari shine za a wayi gari babu Qur'ani, babu hadisi, wannan kuma har abada ba zai taɓa yiwuwa ba. Ƙarya ku ta sha ƙarya. To yanzu tambayar da Pastor Yusuf ya ce, to zuwa ga wace al'umma aka a cikin Annabi Ismail? Duk Qur'ani ba za ka samu wannan amsar ba. A ina za ka samu wannan amsar? Za ka samu wannan amsar ne zuwa ga ingantattun tarihi ta hanyar malaman tarihi da malaman hadisi. Su ne suka tabbatar da cewa an aika Annabi Ibrahim zuwa ga wasu al'umma wanda ake kira Jurhamawa, Jurham kenan. Su ne mutanen, kuma shi Annabi Ibrahim Ismail Shine mutum na farko da ya fara magana da Larabci, kuma ya koye ta ne a wajen al'arabul ariba a wannan lokaci. Duk wanda ya karanta tarihi ya san wannan. Shi yasa na zo da wayannan ɗimbin littafan, ga su nan, wanda zaka ji wasu na cewa yayi wannan Albidaya ce wan Nihaya tawa ta Ibn Kathir, a inda yake jawabi ga duk abin da ake tambaya game da tarihi, tun daga kan halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa kan na ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarihin su da tarihin rayuwar Annabi da na iyayensa, har zuwa kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya yi wannan aikin. Kuma Ibn Kasir shi ma sai da ya zauna ya karatu, ya ɗauko daga wasu littafai, sannan ya wannan aikin. Gashi na Albidaya wa Nihaya. Amma mafi kusa abin da zan kawo mana a nan shine, to abin da zan kawo mana a nan shi Annabi Ibrahim, Ismail. Abu na biyu da zan faɗa shine Pastor Yusuf ya kasa bambance tsakanin manzo da annabi. Malamai sun ce duk annabi, duk wani manzo annabi ne, amma ba dukkan kuma annabi ba ne yake manzo. Mafi takaitaccen jawabi da za ka yi shine shi annabin Allah ko dai ya zama cewa an aiko shi don ya jaddada abin da aka saukar wa annabawan baya ba tare da ya zo da sabon abu ba. To wannan ya zama annabin Allah, bai zo da sabon abu ba, to wannan annabi ne, ba za a kira shi manzo ba. Ko kuma ya zamanta Allah ya mashi umarni shi kadai ba tare da sauran mutane ba. Shi ko manzo ana ba shi dama ya kira zuwa ga sauran mutane. Amma shi wannan sai Allah ya bashi shi kadai, shi Allah zai ce kaza shi kadai ba tare da ya ce kowa ya ba. Ma'ana saƙon ya shafe shi ne shi kadai. Shi yasa za mu ga akwai annabawan da annabawa ne ba su dora kan wani shari'a ba face sai shari'ar annabawa wa annabawan su. Shi yasa zaka ji a cikin duk da bidiyon nashi wajen minti 20, amma na datso daidai nan ne saboda daidai nan yake da muhimmancin da zan ba da amsa. Saboda ina so in wayar da kan mutane game da sanin tarihi. Dan misali, ba za ka ga wa'innan abubuwan cikin Qur'ani ba, dole za ka bi tarihi ne. Tunda Allah ya kawo su ya dunkula abin ne, amma ya za ka san cikakken tarihi? Sai ka koma wajen malaman da Allah ya bawa ilimi, su za su yi maka wannan jawabin. Sannan abin da zan su nake so ku fahimta shine wa'innan annabawan, Annabi Musa da Annabi Haruna, kaga Annabi Harun ne abin da ya dabbako akan ta shine ya dabbako akan Taura ne, da haka shi yasa ya zama annabi. Sannan idan muka duba wato kaga akwai annabawan da sun yi zamani dai irin su Annabi Ibrahim da Annabi Lut, da Allah ya ce fa amana lahu Lut fa qala inni muhajirun ila rabbi, ya ce Annabi Lut bai imani da shi. Kaga a wannan lokaci shi kuma aka haika shi zuwa ga Sodom, mutanen da suka saba wa Allah subhanahu wataala, suke neman jinsi ɗaya. To a taƙaice a nan mun fahimci wani abubuwan, za mu iya fahimta cewa ashe babu amsar da za mu iya samarwa ta irin wa'innan hanyoyin ko ta Qur'ani zalla, sai mun waiwayi littafan tarihi. Dan yanzu an tambaye ka zuwa ga wata al'umma aka yaki Annabi Ibrahim, baka da amsa, dan cikin Qur'ani Allah bai bayyana ba. Amma mun samu wannan labarin ta hanyar hadisai, ta hanyar malaman tarihi. Sannan idan muka duba mafi kusa zan baka ɗalibi ilimi ya je duba Nurul Yaqin game da nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda dama yana daga cikin tambayoyin da muka shayi zuwa ga 'yan tatsini. Shin idan Kirista ya tambaye ka irin su Pastor Yusuf, ka ba mu nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda yanzu sun kore Annabi Ismail ma ba annabi ba ne, to ina kuma ga Annabi Muhammad da ya fito ta tsatson Annabi Ismail? Shi yasa kaji suka ce a cikin maganar shi Pastor Yusuf ya ce Annabi Ismail bai taɓa haihuwan ɗa annabi ba. So amma kar su manta, ko da bai taɓa haihuwar ɗa annabi ba, amma kuma sai Allah ya samar da tsatson da ya samar da mafi darajan annabawa shine Annabi Muhammad, kuma ta tsatsansa kuma daraja ce ga Annabi Ismail da Annabi Ibrahim. Shi yasa idan muka duba wannan littafin na tarihi, wanda ba za ka samu wannan cikin Qur'ani ba, shine zai gaya maka asalin nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda tun daga kan kakansa na farko har zuwa wanda ya danganta zuwa ga Annabi Ismail. Na farko za ga ya kawo annasabu sharif, ya ce Muhammad bin Abdullah, kaga babansa kenan. Sai bin Abdul Muttalib, kaga kakansa kenan. Bin Hashim, kakan kasansa. Sannan kaga bin Abd Manaf, sai bin Qusay, sai bin wa bin Kilab, sai bin Murrah, sai ibn Lu'ay, sai ibn Ka'ab, sai ibn Lu'ay, sai ibn al-Ghalib, sai ibn Fihr, sai kuma wa, sai ibn Malik, sai ibn Nadar, sai ibn Khuzaima, sai ibn wato ainihin Madar, sai ibn Ma'ad, sai ibn Adnan. Kaga wannan nasaba ce duka malaman tarihi suka kawo shi wanda ya dangantu zuwa ga Annabi Ismail. Sai suka ce hadha huwa nasab al-muttafaq ala sihhatihi min ulama'i at-tarikh wal muhaddithin.
Wannan nasaba ce wanda aka sami ittifaƙin ingancin su daga malaman tarihi da malaman hadisi. Amma nasab fawqa zalik fala yasihhu fihi tariq. Duk nasabar da ta zo wanda ya sama da wannan, to babu ingancin sa, amma wannan shine aka tace aka tabbatar da ingancin sa. To yanzu a matsayinka na ɗan Kala Kato, idan mun ce maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga tsatsan Annabi Ismail ne, zaka yarda? Idan ka ce eh ka yarda, to wani aya ya bayyana maka cewa annabi yana daga cikin tsatsansa? Idan ka ce a'a, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da tsatso da kowane annabin Allah. Kaga idan haka ne, to zai zama abin suka wa su fasoyosu da sauran Yahudawan duniya. Ya kamata ku ƙara nazari game da wannan tunanin da kuke da shi. Tabbas mun sani, Masussuka ya sani, Musailamatul Kazzab su dan gungun sun sani wallahi ƙarya suke yi, kuma sun san ba Allah suke wa aiki ba, amma suna yi ne don interest ɗin kansu. Kuma wannan lokaci zai zo kuma zai nuna haka. Amma waɗanda ake ribatan tunaninsu saboda ba su yi karatun addini ba, su yi na boko ba, ba su wayewar zamani ba, wasu su ma galiban su 'yan karkara ne, sun samu wayan hannu, an rikita tunaninsu, an ja hankulansu, an raba su da addinin Allah, an nuna waɗanda suke da kun addinin su ne asalin makiya addinin. Ta yaya abin zai zama ka su kuma waɗannan da suke kushewa ana tunanin kuma su ne masoya addinin? Ya kamata mu sake nazari. Saboda wannan a taƙaice martani ne zuwa ga shi Pastor Yusuf. Ba dole ma sai mutum ya zamanto ya haifi annabi sannan wai za a samu annabi a zuriyarsa ba. Kai ka san wannan, kuma waɗanda suka yi ilimi sun sani. Dan mun san ku ƴan haye ne, wato ku ƴan fashi ne na wato ainihin addini, amma ba karatun ku kai ba. To wannan shine jawabin da nake so in mana game da wannan takaitaccen jawabi. Allah subhanahu wataala ya mana sabati. Assalamu alaikum warahmatullahi.